Daga cikin ƙalubale dama tun da aka haife mu da a cikin ƙalubalen muke. Mun yi karatu tun daga primary school zuwa secondary school. Alhamdulillah, akwai ƙalubale kala kala kamar na canje-canjen makaranta. Inda alhamdulillah na makarantun da na yi, aƙalla za ka ga an canza ka daga waccan zuwa waccan sakamakon misali matsaltsalu ko daga ita makarantar ko daga kuma yanayin karatun da su suke bayarwa. Musamman na fara karatu a Marsam Nursery and Primary School. Daga nan na koma Kano Capital School. Wanda ita Kano Capital School daga nan ne kuma na gama primary school ɗin ita kanta. Kano Capital Primary School wacce take a nan Kano a Magwan. Daga nan kuma na tafi zuwa ga Kano Capital Junior Secondary School. Ita ƙalubalen da na samu, ana so na karanta sciences, kimiyya. Su kuma sun bani commercial, abin da ya shafi commerce, accounting da history da sauransu. So sakamakon wannan, tunda wannan shi ma ƙalubale ne, ya sa aka daɗa canza mun makaranta na koma Yusuf Maitama Sule wacce take Gaya. Ita ma daga nan saboda yanayin zamantakewa, tunda daga ita Yusuf Maitama Sule boarding ce. Daga nan ita shi ma wani ƙalubalen ya zo na yanayin zamantakewa, kamar ƙalubalen da za a ce yawan rashin lafiya. Ya sa aka dawo da ni Day Science College. Ta Day Science College a nan na gama secondary school a shekara ta 2005. A nan na gama kuma har na ɗora karatun, na shiga jami'a, sannan kuma har na gama digiri na. Inda shi ma a nan an samu ƙalubale. Daga na yi daga wannan ita Day Science ɗin na shiga Jami'ar Bayero da ke Kano, BUK. Na yi Remedial Sciences wacce ita ke kamar pre-degree. Ban samu cin jarabawa ba sai na yi JAMB, Joint Admission and Matriculation Board. Na tafi na samu admission a KUST Wudil. Wanda ni da abin da na fi so na karanta, jami'ar da na fi so a wannan lokacin, ni jami'ar da nake so in tafi Jami'ar Madina. Na karanci ilimin addini don ni ma na zo na zama malami. Duk da haka da ba a samu wancan ɗin ba dai ana gwagwarmaya a Islamiyya. Akwai makarantar Dangote Islamiyya, a nan na yi sauka. To mun yi sauka kuma sai aka sa mu mu ringa koyar da yara 'yan aji ɗaya, aji biyu. Muna nan ga kuma ƙalubalen muna karatu muma muna karantar da yara kuma ana karantar da mu muma. To haka dai aka yi ta fuskantar ƙalubale. To ba mu karaya ba dai aka ci gaba da yi. Har kuma aka zo ba mu tafi ita Jami'ar Madina ɗin ba. Amma duk da rashin samun isasshen lokacin yin karatun abin da mu muke so, ba wanda iyaye suka zaɓan mana ba, haka muke yi mu haɗa da abin da iyayen suke so da mu kuma abin da muke so mu karanta. Mu ta mun tsaya mu ta samun ƙalubale lokacin da za ka je karatu wajen malamai na abin da kai kake so ka karanta, lokacin abubuwa za su yi ta bijirowa. Da daga ciki za ka samu ƙalubale tunda in kana karatun soro ko karatun zaure, shi malami shi zai zaɓa maka lokaci. Inda galibi lokutan muna yin karatu ne a gaban malamai, wasu ana yin sallah asuba.
Wasu ko kuma da rana haka. To wasu uzurruka, wasu abubuwa za su taso, amma dai haka ake daurewa a ture wa ƙalubalen, a yi duba, a yi fiqhul aulawiyat, a duba abin da ya fi muhimmanci. Haka aka yi ta gwagwarmaya har kuma muka zo muka shiga jami'ar kimiyya da ke Wudil, muka yi digiri. Da ni na shiga an bani admission a civil engineering. Kuma na yi nisa, na yi nisa da na ga na gama kuma ina sha'awar fannin noma, sai na daɗa juyawa na shiga kuma fannin noma ɗin shi ma Alhamdulillah na samu shahada ta digiri. Wanda Alhamdulillah a yanzu zan iya cewa na yi digiri a kan waɗannan abubuwa guda biyu. Kuma tare da haka, duk da ƙalubale na rayuwa da harkar aiki ta sa aka gama wannan karatun ba mu zauna ba, saboda muka ce sai mun jira aikin gwamnati, aiki ba zai samu ba. Mutum zai zauna ya toshe ƙwaƙwalwarsa, tunaninsa kuma zai zama ya yi baya. To sai muke ta gwagwarmaya a abin da ake cewa labor market. A buga nan, a buga can, a buga can, har kuma Allah ya sa muka samu muke yin aiki a abin da ya shafi iskar gas, LPG. To Alhamdulillah tun daga ba a tsaya ba har yanzun kuma Alhamdulillah ake ta bubbugawa, ake ta ƙoƙari a kan abubuwa ɗin na rayuwa. Eh, babban ƙalubalen shine za ka ga cewar a cikin karatu na firamare za ka ga cewar da farko kamar takura maka ake yi. Na lalle sai ka yi ɗin, kai kuma kana ba ka so, kana kuka. Wani lokacin ma sai ka ga kamar ka gudu ma saboda kar in an je makaranta malamin da yake muke ganin sun takura mana da bulala da kaza da kaza, sai mu ringa jin tsoron su, ba mu san gata suke yi mana ba. To irin wannan ƙalubalen shi muka ɗan fuskanta. Kuma ya zama na cewar a lokacin muka zo muka je makaranta, musamman a hanyar tafiya makaranta ɗin, za ka ga cewar a lokacin hais ake hawa. Shi kuma lokacin hais da ake hawa da gudu ake hawa. Idan wajen kwandasta ya cika to sai dai ka taka a ƙafa. Har kuma ya zama na an zo an abin ya zama jiki. Babban abin da na ji daɗinsa a karatun firamare abu guda biyu ne. Abu na farko shine akwai wani daga cikin malamanmu wanda dukkanin duk abin da za a yi mun na bulala ko a kawo ni ina kuka, shi zai ta ja na a jiki. Shi zai ta ja na a jiki. Sunansa Mr. Ibrahim. Yana ta ja na a jiki lalle na zauna. In aka da an kawo ni ina kuka sai ya kawo ni kusa da shi, ya kawo ni aji ya zaunar da ni, ai ta karatun, kuma ya zo yake bibiyar ya nake yin homework ɗina da ire-iren wannan. In ya ga ban yi homework ba to da kansa zai zo ya tsaya lalle sai na yi. To da an ce ga shi nan a gida to ina jin tsoron sai ce maza maza in tashi na je na yi. So a rayuwar sakandare akwai su kashi kashi. Akwai wanda nake cewa Ali Haruna. Shi Allah ya hore masa ya iya physics. To haka ni ma ɗin a hankali yana coaching ɗina daga SS1. In aka yi zance sciences ɗin nan akwai wahala. To shi kuma sai yake sa lokaci yake koya mun. Da shi da akwai Dr. Zakariya Zango, shi kuma yana chemistry, yana daɗa coaching ɗina. To waɗannan su biyun, akwai Jibrin. To haka haka suna nan, haka akwai irin su Zakariya M. Sani. Suna nan kashi kashi. Waɗansu a ciki ni ina koya musu Islamic studies. Su kuma suna koya min abin da ya shafi kimiyya, wani chemistry, wani physics, wani biology, wani kuma mathematics. Kuma Alhamdulillah a hakan Da suke ta nuna mana, suke ta koya mana, samu a ba mu assignment su a kankin kansu, banda wanda makaranta za ta ba mu, suna mana extra lesson. Wannan ya taimaka mana sosai. So abubuwa wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine kamar irin gwagwarmayar da nake yi, amma gwagwarmayar da na yi a harkar Hisba, aikin agaji, wanda kullum bana manta da irin wannan gudummawa da wannan gwagwarmaya da nake yi, saboda gwagwarmaya ce ta jama'a wadda za ka haɗu da mutane kala kala. Za ka haɗu da wani mara haƙuri, wani mai haƙuri, wani mai zafi, wani mai sanyi, wani ka lallaɓa shi. To irin wannan gwagwarmayar ta sa na ɗauki abubuwa ilimi da yawa na mu'amala da kuma zamantakewa da mutane. To alhamdulillah an samu nasarori. Tunda yanzu alhamdulillah muna gudanar da aiki ne akan abin da ya shafi LPG. LPG, liquefied gas, gas na girki. Muna aiki a wannan ɓangaren na kula da abin da ya shafi da sauke shi, da sayar da shi, da lissafinsa, da kuma irin haɗarurrukansa. Yanzu a wannan nan a ƙadamin muke. Babban abin da zan ja hankalin matasa shine su riƙe abu guda biyu zuwa uku. Abu na farko, duk abin da aka sa a gaba a yi haƙuri. A yi haƙuri a cikin neman abin da aka sa a gaba, kuma a sa neman halak a gaba da kuma neman abokanan shawara na gari. Kamar yadda a harkar neman ilimi ake cewa wa ɗulu zamanin, sai an daɗe ana yi. To haka shi ma a harkar gwagwarmaya na abin da aka sa a gaba, to sai an tsaya an riƙe irin waɗannan abubuwan, domin ko'ina za ka samu mashawarta na gari da kuma mashawarta wanda suke akasin haka. Wanda ya yi tasiri a kanka nagari ne, to shi ne shi za a gani a cikin mu'amalar da kake gudanarwa. Kuma haka muke fatan dukkanin matasa Allah ya haɗa su da matasa abokanan shawara na gari, wanda duk abin da za su yi a harkar gwagwarmayar rayuwa kada su zalme, su yi abin da ya kamata tare da lazimtar malamai, sawa'un malamai na addini da malamai wanda suka san ilimin hada-hadar rayuwa. Saboda zamani ya canja, ba irin da ba ne, saboda zuwan intanet, zuwan amfani da wayoyi irin Android ɗin nan. So za ka ga cewar akwai abubuwa da yawa na lada, akwai abubuwa da yawa na zunubi, akwai abubuwa da yawa na alhaki. To dole sai an tsaya an kula da wannan. Ba kawai saboda zamani ya zo ya zama na cewar kowa kuma yana da 'yancin da zai yi abubuwan da suke yi, ko da a fahimtarsa daidai ne, amma bai zamto cewar a shari'a ko a zamantakewa daidai ba ne. Waɗansu abubuwa za ka ga cewar cin mutuncin mutanen kirki ne, wasu kuma abubuwan da za ka yi addu'a za ka yi, sai ka ga cewar kai ma ka shiga cikin addu'ar bayin Allah. Sannan kuma ka zamto ka shiga cikin tausayin bayin Allah.